Haske lafiya.
Allah gafarta malam.
Barka dai.
Wai dan Allah malam, da gaske ta tabbata gobe ne azumi?
Gobe azumi, yau za mu duba wata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi ina cikin wani talauci. Yawwa malam, dan Allah dan Annabi, wata ƴar tambaya ce da ni.
Yawwa.
Idan ka ji talauci, talauci iya talauci, zaka iya ƙara aure?
Kawai, ban tabbatar da wannan hadisin ba, kuma na karanta littattafai da yawa. To ai da za a saukar da hadisi makamancin haka, sai dai a ce idan ka ji talauci, ka sake ta.
To, malam, yawwa, ɗaya tambayar. Yanzu misali da azumi, ni dai na saba yin caji.
Eh.
To, idan azumi ya kai rabi, ma'ana ka ɗauka sai kai 12 na rana ko ƙarfe 1, za ka iya banka masa garin ka wuta?
Idan kai arne ne ba? Mana haske.
Ina za ka kake ta zabga sauri?
Wallahi nika zan je in ɗauko.
Nika?
Eh.
To ni ma daga masallaci nake, ka san an idar da magariba an sha ruwa.
Kwarai kuwa, eh.
To shi na ce yau a gidanka zan sha ruwa.
Mene?
A gidanka zan je in sha ruwa yau.
To ka bari sai azumi ya zo ƙarshe mana.
A'a, wallahi ni yau zan je in sha ruwa. Jiya ma gidan Malam Hudu na je na sha ruwa.
To ka san tsamiya ta yi wahala.
Eh, duk da dai haka dai ni dai yau zan je in sha ruwa yau.
Suga ma ta yi tsada.
Duk da haka, ai ba an ce a raba ba.
Geron na fa gwangwani biyu ne kawai.
Kai, ni yau gidanka zan je in sha ruwa. Mu je raka ka ɗauko niƙan. Sai mu je.
To shikenan, amma fa za ka zo da siga.
Eh?